Maryam, Allah shaida ne, na yi iyakan ƙoƙari na wajen baki tarbiyya. Allah na sama yana gani, har saukan Ƙur'ani ki yi. Amma a zauren gidana ba ki kyauta mun ba.
Wai me ke faruwa ne?
Dan wajenka da ‘yata fasikanci suke yi a ƙofan gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ne kamfanin datan da na fi yarda da shi.
Lal Sada Soap.
Amma gaskiya Nura, ka ban mamaki. A ce duk shaƙon da muka yi da kai ba ni zaka aura ba, wata zaka aura. Bayan ka gama sani na a matsayina na ƴa mace.
Za ki gane ba ne, ba haka abin yake ba. Kuma Maryam, ake shaƙon da muke da ke ya wuce misali. Kuma ai ko ne auren ai muna tare da ke, Maryam.
Ok, yanzu shaƙon da muka yi da kai ba za ka iya aure na ba, sai dai ka je ka auri wata, kuma muna tare da kai.
Ba za ki bani ba ne, yanzu zai mun bari Maryam. Wallahi kin gani da na sha wani magani a matsayin ki.
A lallai namiji.
Yawa Maryam. Sai kin sani, just a few minutes kawai, yanzu yanzu ne.
Wallahi yau babu inda zan je, ba zan fita ba.
Maryam, ai ba sai kin fita ba. Kuma mana ka zauren gidanku akwai enough space, yanzu yanzu ne ai Maryam.
Gaskiya yanzu babana zai fito ya tafi masallaci.
Maryam, ba zai wuce minti 5, yanzu ne mana. Za mu shiga. Mu ci mana.
Ok, to shi kenan.
Je.
An fito.
Ladidi.
Na'am mai gida.
Kin san an kusa kiran la'asar kuma kika bani sai bacci nake?
Kash, wallahi na shafa'a ne. Ka san garin ne an yi ruwa yau, shi yasa duk na manta.
Ki bara in shiga bayi.
To wannan wandon waye kuma haka? Kai kai kai. Mai gida! Mai gida!
Maryam?
Na'am.
Ban gani ba.
Wallahi nan wajen ma babu. Yana yana.
To.
Ladidi. Lafiya ina bayi sai kwaɗa min kira kike?
Akuya ta shigo da wando kuma har da kuɗi ka gani. Wannan kuɗin zai kai 100,000 da gani har da ATM.
To wannan waye kuma?
Wallahi.
Ikon Allah.
Nan ma fa baya nan.
To wannan wandon waye?
Malam, abin ya ɗaure ni.
Wannan ya kaman wandon saurayin Maryam ne da ke zuwa wajen tafiya. Ɗazun ma da zan shigo nan gida na gan su tare.
Inna lillahi
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ko dai yara ne suka shiga da shi cikin gida.
Dan je ki duba mu, dan yi sauri.
Okay.
Sai ki duba, muna jiran ki anan.
Ina zuwa.
Dan yi sauri fa. Ina wannan abin ya shiga ne?
Maryam. Me ya kawo wandon saurayin ki gidan nan?
Baba, dan Allah ka yi haƙuri ki yafe min. Allah aka siya aka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan gidan waye?
Ɗan gidan Malam Tanimu mai faci.
Malam Tanimu. Assalamu alaikum, Malam Tanimu. Malam Hudu kake magana da shi. Yanzu nan ina shirin ɗaura auren ɗanka da yarinyata. Za ka zo ne ko za ka turo wakili? To shikenan, ina jiran zuwanka.
Baba.
Kai Nura, lafiya ake kira na cikin gaggawa? Aka ce za ka yi aure?
Baba, wa ya kira ka baba?
Mu shiga gidan.
Baba?
Shiga, shiga, mu shiga gidan. Malam Hudu, me yasa kake kira na cikin gaggawa? Dan nawa ce maka mata biyu zai aura?
Allah ya gaskiya. Allah yana cewa mazinaciya babu wanda za ta aura sai mazinaci ko mushriki. Sannan Allah ya ƙara da cewa ya haramta hakan akan mumunai. Maryam, Allah shaida ne, na yi iyakan ƙoƙari na wajen baki tarbiyya. Allah na sama yana gani, har saukan Ƙur'ani ki yi. Amma a zauren gidana ba ki kyauta mun ba.
Wai me ke faruwa ne?
Dan wajenka da ‘yata fasikanci suke yi a ƙofar gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ba muke shirin kai sadakin aurensa.
Kar ka damu Malam Tanimu. Allah ya turo akuya da kuɗin sadakin ka gan shi.
Ye?
Shi ne kamfanin datan da na fi yarda da shi.
Lal Sada Soap.